مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين. Ni darajanta ni aka yi kuma bana da harcen da zan iya godewa, kamar yadda Sheikh Aliyu ya faɗi, ya ce godiya shi yake sa ni'ima ta zauna. To gaskiya ni ma na gode. Ashukuru saidul mafqudi ko qaidul bayi da shi. To mun gode da wannan karramawa, mun gode da wannan soyayya, kuma muna fatan Allah ya sa wannan soyayya ta kai har gaban manzon Allah. Mafi girman wasiyyan da mu'minai suke yi ma junansu in sun sadu shine wasiya da tsoron Allah. Shine mafi girman abin da ake wasiya da shi. Shine abu na farko da akan yi wasiya ma juna da shi. Menene tsoron Allah? Tsoron Allah dai shine abin da Allah Ubangiji ya ce in mutum yana da tsoron Allah, Allah zai ƙara mishi ilimi mai yawa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma har yanzu tsoron Allah ita ce take saka mutum ya samu mafita a duk rintsi da firmitsi da ya fada ya samu kansa a ciki. To Allah yakan ba shi mafita in ya zamo mai tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Har yanzu inda da a ɗan rage fankan nan ya mana yawa ta nan kama. Mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe. Wal aqibatu littaqwa, wanda kuma kyakkyawan al'umuru bil khawatim, al'amura ƙarshen su shine. To tsoron Allah shi yake sa mutum ƙarshensa ya yi kyau. Shi yasa da ka ga Allah yana maimaita kara fala yunsa wa yushkara fala yukfar. A bi shi kar a saba masa, sannan kuma a ambace shi kar a manta da shi, sannan kuma a gode masa kar a kafirce masa. Wannan abu guda uku su ne tsoron Allah. A bi Allah kar a saba masa. Wannan shine abin da Allah, idan ka ji Allah ya ce ku ji tsoro na, ku ji tsoro na, to ba wai yana nufin ku firgita in kun tuna ni ba ne. A'a, yana nufin Ku kiyaye min iyakokina, ku kiyaye min umarnin da na muku, ku kiyaye min abin da na hana ku. Wannan shine abin da ake nufi da tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ittaqil maharima, sai ya ce takun a'badan nas. Gayatul ubudiyya shine ittiqa'ul maharim. Abin da Allah ya hana in ka bari, to kai mai tsoron Allah ne. Sannan kuma idan ka hauhawa daga kamewa ga barin saba ma Allah da biyayya ma Allah, to za ka hauhawa zuwa ga daraja na ambaton Allah. Sai Allah ya zamanto kana tuna shi a zuciya, kamar yadda za mu ji Allah yana ce fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Allah ne yake mantawa da kai sai ka manta da shi. Nasullaha fanasiyahum. Allah ne yake son ka sai ka so shi. Yuhibbunahum, yuhibbuhum wa yuhibbunahum. Ko in man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina, azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. To duka wannan abin da ke gadar da shi shine farko kiyaye umarni da sai ka ji kana yawan ambatonsa fi sarra'i wad-darra'i. Shine mataki na ƙwaloluwa da daga matakin zikirin Allah to kawai ana sa tsammanin mutum zai zama waliyi ne. Dan idan da mu duba matakin farko, idan mutum ya yi ɗamaran zai sadu da Allah, yana neman ya zamanto bawan Allah, waliyin Allah, mataki na farko shine tuba daga zunubi, tuba daga ƙananun laifuka, tuba daga manyan laifuka. Idan mutum ya tsarkaka daga wannan, to abin da yake gaba, tuba kashi biyu ne. Akwai tuba na zahiri, akwai tuba na baɗini. Tuba na zahiri shine duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. Tuba na baɗini kuma shine a zuciyanka kana tuhuman kanka kullum, kana tuhuman kanka, kana jin gajiyawanka, kana jin rauninka, kana jin ƙasƙancinka a gaban Allah. To wannan shine tuba na baɗini. Shi kuma tuba na baɗini zai kai mutum zuwa ga maƙamul khafiyya. Maƙamul khafiyya shine maƙamul wajal da Allah ke ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ambatan Allah dai sa kana jin wajal. Wajal shine shauq. Shauq shine da wajal da shauqu daban-daban ne, amma kuma suna kama, suna da taraduf. Duk ma'anansu soyayya, amma shi wajal dai sa kana ɗimauta saboda neman almashuq, saboda neman abun so na ainihi. Kana yantuwa daga abun so da ba na ainihi ba ne, abun so na ruɗi ne. Duk abin da ya kewaye mutum na soyayya da sauransu, abun so ne na ruɗi, abun so ne na jebu, ba abun so na gaskiya ba, saboda ƙarshenta zai ƙare. In soyayyan iyaye ne yana da iyaka, za a rabu kuma soyayyan zai ƙare. In soyayyan 'ya'ya ne yana da iyaka, in soyayyan mata ne yana da iyaka, in soyayyan kuɗi ne ko duniya yana da iyaka. Wani soyayya ne bai da iyaka shine son Allah, saboda shine hayyun qabla kulli hayyin, wa hayyun ba'da kulli hayyin, wa hayyun ba'da kulli mayyitin, wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. Rayayyen da kafin wani rayayye ya samu shine rayayye. Rayayyen da bayan kowane rayayye yana raye, rayayyen da bayan kowane macece yana raye, rayayyen da bai gaji rayuwa a gurin wani rayayye ba. Laysat li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Farkon shi bai da farko, ƙarshen shi bai da farko. Sai ka ga soyayyansa to shine soyayyan asali. Saboda da ka rabu da kowa, kowace soyayya za ta katse, kowace alaƙa za ta ƙare. Alaƙan da ba ta ƙarewa, silan da bai da ƙarewa shine silan bawa da Ubangiji. Kuma ana son wannan silan har sai sun narke sun zamo shuhudin bawa cikin Allah ya sa bawa duka sifofinsa sun zamo suna kama da sifofin Ubangiji na rahma, Da jin kai, jinsa ya zama na Allah, ganinsa na Allah, maganansa na Allah, tafiyansa, kamawansa, komai nasa cikin Allah. To wannan yana faruwa ne in mutum ya kama hanyar asairu ilallahi. Shi kuma farkon matakin asairu ilallahi shine tuba. A cikin tuban nan kuma zikiri, a cikin zikirin nan kuma daga wannan sai wannan. Shi yasa da aka ga makamatu na waliyai makamat ne kawai maddul basar, iyakan iyaka kawai, iyakan ƙurewa. Duk matsayinka na kusanci da Allah akwai wanda ya fi ka. Shugaban kowa shine Annabi Muhammad. Justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya warahu. Shi kan ya ƙetare kowa, ba wanda yake sama da shi, Allah ne kaɗai a sama da shi, halittu kuma suna bayansa. Amma in ba annabi ba, to wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk iliminka akwai wani wanda yake gaba da kai wanda baka san shi ba, shi yana cikin ɓoyayyu ma, shi yana cikin ma mutanen da ma an raina su ma, ko ƙila ma ba su da ƙima cikin al'umma, ko ƙila ma ba a ido bai je kansu ba. Dan mafi yawa Allah yana ɓoye hasken wilayan shi, wilaya mai ƙarfi a cikin mutane wanda ba a san su ba, a cikin mutanen da in an zo ma ana tantance mutane da a ce ku ku fita, ku je waje, ku je waje, saboda ana ganin kamar su ba kowa ba ne. Rubba ash'asa akbara zi tamrayn madfu'un bil abwab man law aqsama ala Allah la abarrahu. Akwai wanda zaka gan shi ko a kwabo ba ka ɗauke shi ba, ba yi da alfarma, ba yi da tufa mai kyau, jikinsa ma da ka iya ganin kirci ko ƙazuwa ko wani abu na raini, amma wallahi matsayinsa a gurin Allah da zai ɗaga hannu ya ce Allah baran sauke hannuna ba sai ka saukar da ruwa yanzu nake so, Allah ya ce wallahi zan yi saboda matsayinsa ya kai a gurina. Amma shi tsakaninsa da Allah ba neman wani abu ba ne, baya neman komai a gurin Allah, shi Allah yake nema. Ma'ana shi ya zamo muradinsa shine Allah, muradinsa Allah ne, ba muradinsa duniya ba ne da ya roƙa Allah ya bashi, ba muradinsa wani alfarma ba ne da ya roƙa Allah ya bashi. Kai shi ba ma muradinsa abinci ba ne, kawai muradinsa shine Allah in ka yarda da ni na yarda, ni dai kar ka yi fushi da ni. Allah ina kunyan ma in roƙe ka in ce maka yi min saboda babu abin da baka mun ba. To wannan suna nan cikin ɓoyayyun mutane wanda za ka ga wilaya abu ne wanda Allah yana gadar ma waɗanda yake so, kuma duk mai tsoron Allah duk lokacin da ya zauna cikin mutane to yana ganin shi ne mafi rauni cikin wannan. Ko almajirai ka tara guda 10, in dai mutum mai tsoron Allah ne to a ransa yana jin a cikin waɗannan mutanen akwai wanda ya fi ni kyakkyawan alaƙa da Allah. To wannan duka abubuwa ne da Allah yake bayar ma bayinsa. To tsoron Allah nan dai shi ne farkon tafiya kuma shi ne ƙarshen tafiya. Min alamatin nujihi fin nihaya arruju'u ila Allah fil bidaya. Alaman ƙarshe zai yi kyau, farko ya yi kyau. Don haka tsoron Allah shine buɗe ƙofa kuma shine ƙarshen ƙofa kuma shine duk matsayin da yake kai mutum zuwa ga matsayoyi na kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa shugabanmu manzon Allah shine imamul muttaqin, shugaban masu tsoron Allah. To idan an ce attaqwa da alkhawfu da alkhashiyatu, wannan duka ana fassara su ɗaya, amma dukkansu daban-daban. Attaqwa tsoron Allah, wattaquni ya ulil albab, ku ji tsorona. Alkhashiyatu tsoron Allah, fala takshawhum wakhshawni. Alkhawfu tsoron Allah, wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. To amma daban-daban ne. Shi attaqwa shine tsoro na kiyaye umarni da hani da kuma tsayuwa da zuciyan gaskiya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Shi yasa manzon Allah ya ce attaqwa hahuna, ya nuna zuciyarsa ya ce shi tsoron Allah a rai yake. Zaka ga iya ganin mutum ya cika da aiki mai kyau a zahiri, amma zuciyar shi ba yi da kyau.
Za ka iya ganin mutum a zahirinsa ma kana ganin shi kamar mutumin banza, amma zuciyarsa saboda yana da kyau, saboda shi tsoron Allah wani abu ne da Allah yake ɓoyewa a zuciya na girmama Allah da girmama hududullah. Shi yasa Ibnu Atha'illahi Sakandari yana cewa cikin hikimansa, rubbama fataha laka babal amali wa lam yaftah laka babal qabul. Allah zai iya buɗe maka ƙofan aiki, kai ta aiki, kai ta aiki, amma Allah bai buɗe maka ƙofan karɓan aikin ba saboda ya zara tsoron Allah cikin aikin. Ka yi ta aiki, amilatun nasiba tasla naran hamiya, aiki tukuru, kwana sallah, zuwa masallaci da sauransu, da sadaka da sauransu, amma Allah bai karɓa ba saboda a zuciyanka babu tsoron Allah. Rubbama fataha laka babal amal wa lam yaftah laka babal qabul, wa rubbama qada alayka bizambi fa kana sababan lil wusul. Sai kuma kaga Allah ya jarabci wani da saɓo, amma saɓan dalilin saduwa da Allah ne, saboda Allah ya jefa tsoron Allah a zuciyarsa. Idan ya yi saɓan zai yi nadama, in ya yi saɓan zai yi kuka, in ya yi saɓan zai je ya gana da Allah, ya ce Allah kai ne Ubangijina, ni ne bawanka. Ubangiji shine zai ji ƙan bawa. Allah kai ne maɗaukaki, ni ne ƙasƙancacce. Maɗaukaki shi zai tausaya ma ƙasƙancacce. Allah kai ne mawadaci, ni ne talaka. Mawadaci shi zai tausaya wa talaka. Karamcinka da haƙurinka ya yalwaci laifina da zunubaina. To wannan kaga zunubi yayi ya zo yana neman gafara. To wannan zunubin sai ya zamo dalilul wusuli ila Allah, dalilin saduwa da Allah. Ibadan da zai saka girman kai da takama, wannan ibada ba komai ba ne. Amma saɓan da zai saka nadama da ƙasƙantar da kai, wannan saɓan hanya ne ma na saduwa da Allah. Amma duka meye? Rashin tsoron Allah shi ke sa ƙeƙashewan zuciya. Idan zuciya kuwa ya ƙeƙashe sai ya zamo baya zikirin Allah. Mai tawakkali rai sai ta zamanto ainihin makauniya kaman kangararriyar dabba. Haka da ta kasance. Kangararriyar dabba ita ce ta kutsa nan, ta kutsa nan, ta ci wannan, ta ci wannan, ta doki wannan, ta bangaje wannan. Abinda zai cuce ta ma bata sani ba, sai ta shiga wuta ma da kanta, sai ta je ta hau titi ma tirela ya bi ta. Sai wato bana baɗiyan dabba mai karkataccen hankali. To rai idan zuciya ya kulle, rai haka take zamowa, sai ta zamanto kurmancacciya. In banda ta yi ta fusgan mutum zuwa ga ƙetare dokokin Allah da iya zamowa haka. Ƙeƙashewan zuciyar mutum sai ya kashe mahaifiyansa, kai kana ta mamaki yaushe har zuciyansa ya makance zai iya ɗaukan wuƙa ya kashe wanda ta haife shi. Rai ce ta riga ta makance. Yaushe zuciyarsa ya kashe har da iya kashe wani don ya karɓi kayansa? Rai ne. Saboda haka in ta makance, duk wani abin da ka sani na dabbanci da kangaranci da ƙeƙashewa da lalacewa, babu abin da ba za ta yi ba. Shi yasa tun daga farko ake so zuciya ya zamo yana farke, yana faɗake, yana zuwa ga Allah. Dan kar zuciyan ya makance, ran da ya makance to wallahi shikenan alamin jikin mutum ko ina ya zama makaho. Me yasa zaka ji Allah yana ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un? Mutane ga su da idansu, Allah ya ce kurame ne, ga su da ya ce makafi ne, da kunnensu ya ce kurame ne, suna magana ya ce baibaye ne. Sabida wato innama ta'amal qulubul lati fi sudur, zuciya ne take makancewa. La ta'mal absar, in dai wannan idan ne bai makancewa, sai dai zuciya ya makance. Zuciyan nan shine mahallut taqwa, mahallut taqwa, wajen tsoron Allah. Saboda haka wannan sai mun kula da shi sosai, sai mun kula da shi sosai. Mu tausaya ma kanmu, mu ji kan kanmu da kanmu, saboda babu wanda zai tausaya mana, babu wanda zai ji kanmu, kuma babu wanda zai fitar da mu cikin fitintunin da muke ciki. Ki ɗin yana hannunmu da hannunmu. Menene wannan mafitar? Shine tsoron Allah. Annabi da ya zo yana bayanin tsoron Allah, Sai ya lissafa wasu abubuwa kafin ya zo kan tsoron Allah, da yake cewa al-muslim akhul muslim la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhziluhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi, musulmi ba zai cuci dan uwansa musulmi ba, musulmi ba zai tabar da dan uwansa musulmi ba, musulmi ba zai wulakanta dan uwansa musulmi ba, musulmi ba zai zo za a cutar da dan uwansa musulmi ya mika shi ba. A fa wannan hadisin ne annabi yake ce attaqwa hahuna din, tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan. Annabi ya ce bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Ya ici mutum sharri ya wulakanta dan uwansa musulmi, ya cutar da dan uwansa musulmi, ya zubar da jinin dan uwansa musulmi, ya ci haƙƙin dan uwansa musulmi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa arduhu. Duk musulmi fa dangane da dan uwansa musulmi haramun ne da mutuncinsa da jininsa da dukiyansa da kazansa da kazansa. To zaka ga dukanmu fitunin da muke da shi da abin da yake damunmu da damuwan da muke da shi shine mun bar Allah, mun bar tsoron Allah. Wannan zuciyan da ake maganan ita ce mahallut taqwa din. Wannan zuciya dole ne idan ta makance, dole ne in ta kurmance, mutum ya shiga ukunsa a duniya da lahira. Ba za ka ji daɗin komai ba a duniya, komai ba za ka ji daɗinsa ba. Kar ka taɓa ganin azzalimi ka zaci yana jin daɗi, wallahi ba ya jin daɗi. Ko me yake da shi, ko akan zinare yake kwana. Kar ka taɓa ganin mai zubar da jinin mutane ka tsammaci yana cikin nutsuwa, wallahi ba ya cikin nutsuwa. Tun daga duniya Allah yake gana wa mutum uquba akan saɓon Allah. Babban gana uquba shine Allah yana hana masa arrahatun nafsiyya, Allah yana hana masa nutsuwan zuciya. Ko da yaushe zai zama yana firgice, ko da yaushe ko me ya mallaka da ya zamanto baya wadace, yana talauce. Ko akan wani makami yake da aka samu shine aflasun nasi, mafi fatara da tsiya cikin mutane. Amma kai a idanka kana ta raina abin da Allah ya baka na imani, ya baka na gonanka, ya baka na ɗan kasuwancinka, kana ganin ga wane na da kaza, ga wane na da kaza, ga wane na da kaza, ga wane na da kaza. Kai ka san me Allah ya baka? Kai ka san abin da aka hana kan. Sau da yawa ma hirman allazi awwadaka, wato allazi lam yu'tika, allazi lam yu'tika fa inna ma awwadaka alkhayra khayra lak. Allah da bai baka kaza ba ya canja ma ne da abin da ya fi maka. Imaninka ya fi maka. Sallan da zaka zo ka yi a masallaci ya fi maka. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Kar ka daga idanka kana kallon wani, kana mance da me Allah ya maka, wani falala Allah ya baka. Kar ka yi haka. Wannan zuciyar babu yanda za ta yi haske ta samu tsoron Allah bayan ka cika ta da abubuwa marasa kyau. Madubi ne ai. Madubi in ka goge shi to zai fito maka. Idan suranka mai kyau ne kuma ka kyautata suranka, to zai fito maka da suranka da kyau ka gan shi. Amma madubi in aka gurɓata shi, to in aka tsaya a gaban shi ba za a ga komai ba ma. To shi zuciya madubi ne, shi ne kuma mahallu nazarillah, shi ne gurin da Allah yake kalla. To don Allah kar ka yi abin da Allah zai bar duban zuciya, Allah ya mance da zuciya, Allah ya kau da kai ga barin zuciya, Allah ya ce baya son ka, bai son ya ji magananka. Don ko a abin da ya shafi addu'a aka ce bayi idan suka zo suna addu'a, bawa mai saba ma Allah in ya zo yana addu'a, ya Allah, ya Allah, Allah sai ya ce mala'iku ku bashi abin da yake nema, ba na son na jin muryarsa yana kira na, ku sallame shi. Shine da ka ga wani kaga kawai ko me yayi yana cin sa'a sai ka ce ah, He ya zaci ma shi kamar wani ƙaramin ma wani gunki ne kawai. Ha, ba so Allah bai son ka ne. Istidraj ne. Kaf min wujudi ihsanihi ilayka ma'a dawami isa'atika ma'ahu an yakuna zalika istidrajan minhu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Kaji tsoron Allah yana kyautata maka, kai kuma kana saba masa. Hakan ya zamo talala yake maka. Dan Allah yana ce waɗanda ba na son su, na buɗe musu ƙofofin arziki da jin daɗi har sai da suka mance da ni, sai kuma na azabtar da su da azaba mai tsanani, sai ga sunan suna ɗebe tsammani, suna yin nadama, suna kwankwasa haƙorinsu. To abubuwan da yake cika zuciya ya makantar da zuciya suna nan da yawa, kuma duk halayenmu ne. Halayenmu ba yi da kyau. Halayen jama'anmu, musulunci kan a bakinmu kullum muna faɗansa. Aibata mutane kan a gurinmu kullum idanmu yana kan wasu. Mun mance da laifinmu, mun mance da aibinmu. Shi yasa Allah idan yana son mutum, iza ahabba Allahu abdan bassarahu bi uyubihi. In Allah yana son mutum sai ya bashi yana kallon aibin kansa. Me Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa sahabinsa Sayyiduna Uqba da ya ce, man najatu ya Rasulullah, menene tsira ya manzon Allah? Annabi ya ce, an yasa aka baituk wa tabki ala qati'atik. Ka zauna a gida, ka ci abinci a gida, ka yi kuka akan laifinka. Ka zauna a gida, ka haƙura da maganan kutsawa cikin mutane da mu'amaloli da sauransu. Ka haƙura da zaman gida ya fi maka. Kuma mutum ya yi kuka a kan laifinsa, ba ruwanka da laifin wani. Ka roƙa masa afiya, ka roƙa masa Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya shirye shi. Amma ba ruwanka da zaginsa ko aibata shi ko ɓata shi. Ka ci abinci a gida. Annabi ne yake faɗa masa sahabinsa tun shekara 1400 da wani abu yake yin wasiya masa sahabinsa da ya ce masa, yaya zan yi in tsira daga duniyan nan, yaya dan yi in tsira daga fitintunun duniya? Annabi ya ce masa, wal yasa'aka baituk, gidanka ya ishe ka, ka yi kuka akan kuskurenka, ka ci abinci a gidanka. To abubuwan cutukan zuciya da suka kama mu kuma, kun san cuta in ya kama mutum, kuma mutum bai san da akwai cutan ba, to wannan cutan ita ce ajalinsa. Idan ka san kana da ciwo, to ka fara sanin yadda za ka yi ka samu sauƙin ciwon. Amma wallahi dukanmu ba mu da lafiya, amma ba mu san ba mu da lafiya ba. Kuma cutuka ƙatila, cutuka masu kisa, masu kisa, wallahi wallahi. Suluki da kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan abubuwa shine musulunci. Amma yanzu mutane, in ka ji abin da mutane suke yi, masu da'awan tsoron Allah, masu da'awan bin Allah, masu kaza, masu kaza, wallahi ka sha mamaki. To duka zuciya ya lalace. Muna da cutukan hasada ba musamman muna da shi. Muna ganin kaman sai hasada ta ɓuya cikin niyyanka da ƙudurinka. Idan ka ga mutum da abu kana ƙwaƙwafi, kana bibiya, ka ƙirƙiro masa laifin da baya da shi don kawai akan wani abu wanda kake ganin yana da shi, kana yaɗa alkaba'i a kan shi. Duk halin mutanenmu ne. Akwai halayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai wannan halayen ƙarshensa wuta zai je. Kuma yanzu da ka samu wannan halayen kashi 99 cikin mutane kowa yana da wannan halin, amma bai yadda yana da shi ba. Ka zagi mutum baya nan bai sani ba, ka aibata shi. Sayyidina Abu Zarr ya ce, ya Rasulullahi, ni giba da kace kam ya fi zina muni. Ya Rasulullahi, to shin giban nan shine in faɗi laifin da mutum yake aikatawa? Mutum yana aikata kaza sai na yi taɗi na ce ai wane ya aikata kaza kuma na aikatawan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai wannan yana cikin giba. Ka faɗi laifin da mutum yake aikatawa bayan bayanan ka aibata shi da shi, ka zage shi da shi.
Giba ne. Annabi ya ce ya fi zina muni, kuma mai aikata wannan ƙarshen ta wuta zai je in bai nemi gafaran wanda ya yi masa wannan cin mutuncin ba. Annabi ya ce ai ka ƙirƙira abin da mutum bai yi ba kan ka ce ya yi, sunansa buhutu, sunan wannan albuhut, ƙage da ƙirƙira. Amma giba shine abin da mutum yana yin ka ce ya yi kaza kuma ka aibace shi da kazan ba a gurin da aka buƙata ba. Akwai a gurin da za a buƙaci ka zo ka zama shaida wanda ba aibatawa ba ne, ba cin mutunci ba ne, wannan sunansa ba giba ba. To da ka samu mutane da yawa suna da shi, ana yi, malamai, almajirai, 'yan siyasa, fadawa, duka haka da ka samu ɗabi'a ce ya shiga cikin jarasim na mutane, an riga an saba da shi. To dole dole idan muna son Allah ya tausaya mana, wallahi sai mun tausaya ma kanmu. Allah ya ba mu najat a hannunmu. Allah yana son mu. Allah ba maƙiyinmu ba ne. San mu da yake yi ne yasa ya turo mana Annabi Muhammad. Me yasa bai yi mu dabbobi ba? Me yasa bai yi mu dabbobin da muke kama su mu yanka mu ci ba? Allah ya halicci dabbobi ya ce duka ni'ima ne na muku. Wal arda khalaqaha lil anam, ya halitta mana duk ƙasan nan ne. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina, menene Allah yake faɗi cikin suratul Baqara? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, dinnaku ne. Dabba ɗaya wanda idan ta tada rikici da ta kashe mutum 40, Allah ya lamunce maka ita, gata nan sai yanda ka yi da ita, ta bauta maka, ta maka hidima, ɗan anjima ka zo ka kama ta ka yanka ta, kuma Allah ma ya baka lada in ka yanka. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Allah ya ce ashe ba ku gani ba, anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman, mu muka halicce musu ni'imomi, dabbobin ni'ima daga gurinmu da ikonmu, fahum laha malikun, muka mallaka musu, wa zallalna lahum, muka kaskantar musu da dabbobin, muka huwace musu dabbobin. Doki ɗaya yana da ƙarfin sadaukai sama da guda 40, amma yaro ƙarami haka zai hau doki. Saniya ɗaya, raƙumi ɗaya, yaro zai tada raƙumi ya kwantar da raƙumi, raƙumi ya shekara sama da 20 yana wahala, a zo a yanka shi, kuma Allah ya ba da lada, fasalli li rabbika wanhar. Yanda zaka gane kuma kai gajiyayye ne, anta ajizun amama qudratillah, kai gajiyayye ne a gaban ikon Allah. Kar ka zaci wani wayanka ne da dabaranka ne yasa dabbobin nan na ni'ima Allah ya lamunce maka su. A'a, buwayan Allah ne. Dabbobin da Allah bai lamunce maka su ba, ai hana ka ba. Sauro ƙwaya ɗaya da kuɗin cizo sai su hana ka bacci da daddare. Ka tashi kai ta bige-bige, kana make-make, kana saboda Allah bai lamunce maka su ba. Amma saniya, raƙumi, doki, jaki, alfadari, giwa, Allah ya ce duka zallalna halakum, mun ba ku su, mun huwace muku su, mun lamunce muku su. Wannan fa duka cikin ni'iman Allah ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To amma a haka duka zuciyanmu yana da cutuka, zuciyanmu yana buƙatar mu gyara zuciyarmu, mu gyara alaƙarmu da Allah, mu zamo musulmai da gaske, mu zamo almuslimuna haqqan fil qawli wal amal, da aikinmu da magananmu ya zamo duka musulunci ne. Annabi da aka tambaye shi wani lokaci, ya tambayi sahabbansa ya ce, kun san waye matsiyaci? Suka ce matsiyaci kan ai shine wanda bai da kotaro, bai da kokwabo. Annabi ya ce a'a, matsiyaci shine mutumin da ranar kiyama da ya zo ga ayyukansa, tabarakallah, ga shi ya yi sallah, ya yi azumi, shine a masallaci, shine gurin sadaka, shine gurin gaisuwan mara lafiya, amma da a zo Ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya ci kuɗin wane, ya yi maganan banza akan wane, ya tsine ma ɗan wane, ya yi kaza, ya shi kenan sai a zo ayyukansa gaba ɗaya a yi gwanjo. Ce to duk wanda kuke ya cuce ku, ku zo a biya ku. Wa mallahu bi zallamin lil abid. A raba a ce to kyawawansa ya kare gaba ɗaya, kuma ga haƙƙin mutane bai kare ba. Ce to ku mutane ku kawo zunubanku. A zo a yi ta ɗibo zunubai ana lafta masa, sai ya tashi da laifin da ba zai iya miƙewa ba, sai ya tashi da laifin da girmansa ya fi dutsen Uhudu, ba zai iya tafiya ba. Ka ɗibi laifi makanka. To yanzu kullum muna ɗiban alhaki ma kanmu ba mu sani ba, muna baƙanta kanmu, saboda shi dama biyayya ma Allah da aiki mai kyau kamar haske ne, kamar ruwa ne. Idan ya ɗiga a cikin zuciya, sai zuciya ta yi yabanya, sai ta tsirar da tsiro. Kai dai ka san ba za ka haɗa fako da waje mai yabanya, waje da ruwa ya sauka ba. To shi imani da aiki mai kyau in ya sauka a zuciya kamar ruwa ne ya sauka a ƙasa, sai ya zamanto wato ta zamanto mai kyau, ta zamanto tattausa, ta zamanto wato mai haske. Haka biyayya ma Allah yake. Shi kuma saban Allah kaman guba ne ko dafi. Idan yana ɗiga a cikin zuciya, yana ɗiga, ka yi yau, ka yi gobe, to har za a wayi gari zuciyan ta zama baƙi dilim. Shine Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyan ta riga ta dafe, ta riga ta yi baƙi ƙirin, sabo yau da gobe ya dafar da ita, babu yanda za a yi ta yi haske kawai. Kaifa yushriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yarju an yadkhula hadarata Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al asrar wa huwa lam yatub min hafawati. Yaya za a yi zuciyan ta zama mai haske bayan kana cutan mutane, kayi kaza, kayi kaza, hasuran mutane duk ya lulluɓe zuciyan, ka yi sharri wa mutane, ka ce an maka asiri ko an maka kaza ko wane, kawai ka kullaci gaba da mutane. Kuma galibi duk wanda zaka gama yana ce an damu da shi, mutane ba su ma damu da shi ba, ba su damu da shi ba wallahi. Wanda kuma mutane suka damu da shi bai san mutanen sun damu da shi ba. Yana sha'aninsa ne kawai, yana abin nan ɗinsa, yana zama da mutane da kyakkyawan niyya da sauransu, su kuma mutane suna kullatansa. Amma wanda da ga kullum ya damu, shi ba a son sa, shi an ƙi jininsa, kai ka ƙi jinin kanka, kai ba ka son kanka, kai ba ka son kanka, kai kake tunanin haka. Duka abubuwa suna da yawa. Mu cire hoton mutane cikin zuciyarmu saboda zuciyar ya haske. In ya yi haske zai samu tsoron Allah. In ya samu tsoron Allah dai zamanto ya yi tafawuki. In ya yi tafawuki dai samu riƙa. In ya samu riƙa dai samu fahmu da ƙa'iƙil asrar. Habbat alaihi nasa'imul hadara. A lokacin ne idan zuciya ta fitar da tsiro mai kyau, Allah zai turo da wani iska mai damshi yana kaɗawa a cikin zuciyan, wanda wannan iska mai damshin shine nasa'imu hadaratillahi da Allah yake turowa na wadizatul ahwal, yanayi na haske da imani da Allah yake saukarwa a cikin zuciyar muminai su samu talaki daga gurin Allah ta hanyar ilhama ko ta hanyar kashafi ko ta hanyar waridi. A ce maka waliyi ya ga manzon Allah a mafarki, ya ga manzon Allah ido da ido, ya ga mala'iku, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duka wannan yana faruwa ne daga gyaruwan zuciya. Duk lokacin da zuciya ta ɓaci, dole rai ta gurɓace. Duk lokacin da rai ta gurɓace, dole ta kangare. Idan kuma ta kangare, duk duniya babu wanda ya isa ya shawo kanta. Babu wanda wa'azi ba zai mata amfani ba. Ballantana mutuwa. Za a kashe mutum a gabanka, a binne shi a gabanka, sannan take ka ci gaba da aikin da kake aikatawa.
Ƙarshe ma ya sa maka shakka ma da kokwantan Allah. Kana ganin kawai kai iya rabanka kenan a duniya, gwara ka ci rabanka in ka mutu shi kenan. Aku mutane, zuciya rainansa ake yi, rainansa ake yi kamar yadda ake rainan yaro jinjiri, don a kyautata ɗabi'unsa tun yana ƙarami, a kai shi makaranta tun yana ƙarami, ana yi mishi abubuwa mai kyau don ya taso ya zama mutumin kirki. Zuciya ma ba ta zamowa zuciya mai haske rana ɗaya, rainanta ake yi, tarbiyyanta ake yi, ana tarbiyyanta da abokantaka da mutanen kirki, ana tarbiyyanta da yawan zikirin Allah, kuma ana tarbiyyanta da tsantseni akan duniya. Kar ka yarda ka bari zuciyanka ya zamanto mayan duniya, mayan kuɗi. To wallahi, wallahi ƙarshe sai ya makantar da zuciya. Mayan kuɗi, mayan duniya, san duniya, to zai rufe zuciya, zai kai ka zuwa ga aikata munanan abubuwa. San duniya shi dai sa ka hasada, san duniya shi dai sa ka ƙulla makirci ma wani, san duniya shi dai sa ka ɗaukan kayan wani, san duniya shi dai sa ka kashe wani, san duniya shi dai sa ka kai ƙarya, san duniya shi dai sa ka kai yaudara, shi dai sa ka yi cin amana. To ka sassauta ma kanka akan wannan duniya da babu kan da za ka kai ta. Wanda suka shuɗe ma, wanda suka shekara 100 kaza a duniya, Annabi Nuhu fa alaihi salam da ya shige sai ya ga wata mata tana ta kuka mai tsanani. Sai ya tsaya ya tambaye ta, ya ce menene kike kuka? Ta ce wallahi 'ya'yanta ne suna mutuwa da wuri. 'Ya'yanta daga mai shekara 200 ya mutu sai mai shekara 250. Sai 'ya'yana suna mutuwa da wuri. Ce to ai kuwa yaya za ki yi da Allah ya turo ki a al'umman da tsakanin shekarunsu 40 ne 60 70? Ta ce ah, kuma ana samun mai saɓon Allah a cikinsu? Ta ce ai ita wallahi in dai a duniya shekara 40 ko 60 mutum dai ko 70, to gwara ma, ta ce ita ba za ta gina gida a duniya ba. Don me zan gina gida? Ba ma kaina na gina gidan ba. To duka waɗannan abin da san duniyan yake makantar da kai ya sa ka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. San duniya guba ne ƙatil, summun ƙatil, guba ne mai kisa, kisan dare ɗaya. To ka rage ma kanka son duniya da kwaɗayin duniya da son wani abun nan. Duk halin da ka ganka a ciki ka gode ma Allah, ka yarda da abin da Allah ya baka, ka yarda da hukuncin Allah a kanka, ka gode ma Allah. Duk cutan da kake ciki kowane iri ne, akwai ranar da ya ƙare babu shi. Wallahi duk daɗin da wani yake ciki yake burge ka, kana ganin ya kai, akwai ranar da daɗin zai ƙare babu shi, babu shi. Yanzu waɗannan shugabannin da suke zaluncin, ake kashe mutane, ake zubar da jini, ake mayar da 'ya'ya ƙanana marayu, ake fyaɗe, ake kaza, ake kaza. Waɗannan shugabannin nan da shekara 30 ba za ka samu kowa a cikinsu ba. Kar ma ka ce insha Allah, shiru. Sunna ne, ba addu'a muka yi ba, ba addu'a muka yi ba, sunna ne na Allah, sunna ne na Allah. Za su kare, saboda yanzu duk waɗannan masu zaluncin babu wanda bai haura shekara 50 ba, kuma ake wannan zaluncin. Me za su ɗauka a duniya? Ba abin da za su ɗauka a duniya. Kai ma da ake cutanka, me za ka ɗauka? Ba abin da za ka ɗauka. Da wanda aka cuta da wanda ya yi cuta duk guri ɗaya za su je. Sun maruddu ilallahi wala humul haqq. A je gurin Allah, a bar ma Allah duniyansa. Duniyan dai ma Allah da a bari, da zinaran ma Allah da a bari, da gidan ma Allah da a bari, da mulkin ma Allah da, komai ma Allah da a bari. Nan da shekaru 'yan kaɗan, shekara 80 nan gaba, duk wanda suke wannan duniyan, duniya ta murgina sa sun koma ƙasa ta fito da wasu. Khalas. Fa hal talarahum min baqiya, Allah yake faɗi dangane da alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin wailun yawma idhil lil mukazzibin in daliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun in daliqu ila zillin haka dai.
Mu yarda da Allah, a gurin Allah akwai komai. Mu amince da shi, ba zai yaudare mu ba. Baya yaudara, baya zalunci. Shi yake faɗa mana, yana lallaɓin mu: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Yanzu kai idan kana da tinkiya ko kana da rago ko kana da akuya, in ka ga dama ka yanka, in ka ga dama ka kyautar, in ka ga dama duk abin da ka ga dama ka yi da shi. Amma Allah Ubangiji yana da ikon dukkanmu ya sa mu a wuta, ba wanda ya isa ya tuhume shi, ya ce baran sa ku a wuta ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi cikin ya azabtar da ku in dai kun yi masa biyayya? Yana son mu fiye da yadda muke son kanmu. Mu so muke yi mu cuci kanmu, shi kuma yana son mu gyaru. Yuridu Allahu li yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah yana son ya sassauta mana, amma rauninmu ya mayar da mu kaskantattun mutane. Muna roƙon Allah, Allah ya shirye mu shiryan da babu bata a bayansa. Allah ya yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa. Allah ya ɗaukaka mu ɗaukaka wanda babu kaskanci a bayansa. Allah ya dube mu da duban rahamansa ya ce ya gafarta mana. Allah ya dube mu da duban rahamansa ya ce muna cikin ceton manzon Allah. Allah Ubangiji ya wadatar da mu da halal gabarin haram. Rayuwan da za mu yi a duniya Allah ya sa masa albarka. ‘Ya'yanmu da muka haifa da zuri'anmu Allah ya sa su zamo salihai bayan Allah. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka yarda, ya ƙara maka buɗe, ya ƙara maka tsawon rai, ya ƙara maka mutunci da karizma. Allah ya kare maka mutuncinka da ƙimanka. Duk waɗanda suke taya ka aiki Allah ya taya musu suma. Waɗanda suke kulawa da ku Allah ya kula da su. Duk wanda suka ba da gudumawa cikin zuwanmu wajen sada wannan zumunci, to Allah Ubangiji ya haɗa mu gaba ɗaya cikin ceton manzon Allah. Allah ya sa wata rana mu tuna da wannan zaman, ce to ai mun zauna ma wani lokaci rana kaza a fadan sarki, mu tuna a gaban manzon Allah, mu yi taɗi mu ce ai mun zauna mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Albarkan Annabi Muhammad ne. Mai buƙata Allah ya biya masa, masu damuwa Allah ya yi musu. Albarkan Fatiha ma as-salatil fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.